والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi, 13 ga watan Rabiul Awwal, watan uku, a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wato safiya ta biyu kenan ga watan biyar kenan ko shekara ta 2004 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, wato Matnul Waraqat fi Usul Fiqh, wanda muka ɗauki dogon lokaci ba mu yi shi ba. Wancan karan a ina muka tsaya ne a cikin littafin? Za ku yi tunawa? Eh, annasakh shine ƙarshen abin da muka yi. Eh, wato idan ya zanto annasakh shine ƙarshen abin da muka yi, yau kenan za mu tashi at-ta'arud bain al-adilla. Wannan kuma shine darasi na 11 kenan ko? 11 kenan. Malam, ya kashi ta na 16? Shi yasa ai ba a son ka rubuta da boko sai in baka iya larabci ba. Kowa haka ba, amma boko ya riga ya shiga cikin zuciyar mu da yawa sosai sosai, sai mun yi da gaske za mu koma larabci. At-ta'arud bain al-adilla. Mala ya ce at-ta'arud bain al-adilla idza ta'arada nutqani fala yakhlu imma an yakuna 'ammaini aw khassaini aw ahaduhuma 'amman wal akharu khassan aw kullu wahidin minhuma 'amman min wajhin wa khassan min wajhin akhar. Fa in kana 'ammaini fa in amkana al-jam'u bainahuma jumi'a, wa in lam yumkin al-jam'u bainahuma yutawaqqafu fihima إن لم يعلم التاريخ. فإن علم التاريخ ينسخ المتقدم بالمتأخر، وكذا إن كان خاصين. وإن كان أحدهما عاما والآخر خاصا فيخصص العام بالخاص، وإن كان أحدهما عاما من وجه وخاصا من وجه آخر فيخصص عموم كل واحد منهما بخصوص الآخر. Wato wannan malamin ya tattara abubuwa da yawa a wuri guda, jumlolin wato sun cunkushe da yawa sosai da sosai. A ta'arud bain al-adilla, wato wannan babi da za mu shiga a ciki babi ne da yake magana akan at-ta'arud bain al-adilla. At-ta'arud shine at-taqabul, at-taqabul bain al-adilla bihaythu yuqabilu hadha ad-dalil dhalika ad-dalil wa yaqifu amamahu wa yamna'uhu min al-jarayan. Dalilai ne guda biyu, sawa'un qur'ani da qur'ani ko hadisi da hadisi ko qur'ani da hadisi, suka taho suka gamu da juna, kowane ɗaya ya hana ɗan uwansa ci gaba. Idan ka kalli wannan sai ka ga ya hana wannan, ya hana shi tafiya ya kai inda yake son ya kai. Idan ka kalli wancan ya kalli wannan ya hana wannan ci gaba. Ina fata an fahimta. Shine at-ta'arud bainal adilla. Wannan ya ce kaza, wannan kuma ya faɗa abin da yake ba haka ba.
Ina fata mun fahimta. Kamar wannan ya tabbatar, wancan kuma ya kore. Kaga hadisin da ya tabbatar ya ci karo da wanda ya kore, haka wanda ya kore ya ci karo da wanda ya tabbatar. To wannan shine at-ta'arud bainal adilla, bi ma'ana at-taqabul bainahuma. Asalin sa daga kalmar al-urdu ne. Al-urdu a harshen Larabci shine al-jihatu wan nahiyatu, al-jiha wan nahiya. Idan na ce urdul ha'id, ina nufin jihatul ha'id wa nahiyatu. Idza qultu hadhani ad-dalilan muta'aridan, fama dhalika anna hadha ad-dalil waqafa fi jihati dhalika ad-dalil, kilahuma waqafa jihata al-akhar wa mana'ahu min adh-dhahab. Kowane dalili ya tsaya ya hana dan uwansa ci gaba, ya hana dan uwansa tafiya. Da dai misalan da na buga, ka an yusbita ahaduhuma wa yanfi al-akhar, ɗaya daga ciki ya tabbatar, ɗaya kuma ya kore. Misali daga cikin misalai dan mu fito da abin fili, mu ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa man massa zakarahu falyatawadda, dukkan wanda ya shafi zakarinsa to lalle ya alwala. Wanda duk ya shafi zakarinsa to lalle ya alwala. Kaga wannan hadisi ya tilasta yin alwala ga mutumin da ya shafi gabansa. Sai wani hadisin ya zo ya ce inna ma huwa bad'atun mink, ai gabanka kamar wani sashi ne na jikinka, gaba ce. Ma'ana idan na yi alwala sai na taba hannuna na dama, ko na taba kafaɗata, ko na taba cinyata, ko gwiwata, ko tafin kafata, ta warware? To haka nan dan na taba gabana alwala ta bata. Inna ma huwa bad'atun mink, wata tsoka ce a jikinka, dan haka taba ta baya warware alwala. To kaga ko shakka babu hadha ad-dalil arada zalika ad-dalil, wujida ta'arud baina hazaini ad-dalilayn. To wani abu da ya kamata mu fahimta tun karan fari, babu yadda za a yi dalili ingantacce ya ci karo da dalili ingantacce, kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai ba sa kiransa cewa at-ta'arud, sai su ce muhimu ta'arud, muhimu ta'arud, muhim at-ta'arud, wato abin da yake bayar da fahimtar cin karo da juna. Wato sai ya zanto hadha at-ta'arud ya'udu ila nazar al-mujtahid, fa anta fi nazarika muta'aridain, lakinnahuma fil haqiqa ghayr muta'aridain. A nazarinka, a ganinka, kai kana ganin wannan dalilan sun ci karo da juna, amma a hakikanin gaskiya ba cin karo da juna a tsakanin. Babu yanda za a yi wata aya ta ci karo da wata aya, ko wani hadisi ya ci karo da wani hadisi, ko hadisi ya ci karo da aya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan an samu khalalun fil faham, cikas wajen fahimta, qusurun fil ilmi wal ma'rifa, kasawa ta fuskar ilimi da fahimta, to sai ka ga kamar sun ci karo da juna, amma ba cin karo da juna suka yi ba. In ka samu wanda ya tsara ka fahimta, wanda ya tsara ka ilimi, wanda ya tsara ka sani, ya maka bayani, sai ka ce to ashe ba su ci karo da juna ba, ka ko kamar sun ci karo da juna. To shine muhimmu ta'arud. Waɗansu da haka suke masa babi a cikin babuka musamman na ulumul Qur'an, sai ce muhimu ta'arud ko ma yuhimu ta'arud, abin da yake ba da fahimtar cin karo da juna. Sai su kawo ayoyi, fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Kaga hunaka ihamu ta'arud, wannan la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, wannan kuma fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Kaga fi الظاهر كأن هناك تعارضا بين هذين النصين، ولكنهما في الحقيقة ليس هناك تعارض بينهما. أظن أن هذا واضح. جميل. To shi yasa tun karan fari ya kamata mutum ya fahimci wannan, kwata-kwata ba cin karo da juna tsakanin ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matakar hadisi ingantacce ne, to ba cin karo da juna tsakanin shi da wani hadisi ko wata aya. In dai kaga abin a zahiri, to wannan ya'udu ila nazar al-mujtahid. A iya nazarin, a iya binciken mujtahidi zai iya ganin wannan dalilin ya ci karo da wancan. To shine sai ce idza ta'arada nutuqani, Abin da yake nufi da nutuqani yana nufin nassani, domin alqur'ani zance ne, nutuqi ne. Haka hadisi na manzon Allah ma zance ne, nutuqi ne. Sai dai kuma mun yi da alqur'ani tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa gaba ɗaya menene? Zance ne, zancen Allah ta'ala. Zance kuma ya zama furuci kenan, an-nutqu ya zama furuci kenan, ko ba haka ba? To amma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su akwai abin da yake furuci ne, akwai abin da yake aiki ne, kuma akwai abin da yake takariri ne. Amma tare da haka sai ya bashi sunan nutuki nazaran lil ghalib, don galibi abin da yafi yawa ko kaso mai tsoka cikin hadisan manzon Allah za ka ga ahadith ne qawliya, wa in kana hunaka ahadith fi'liyya wa hunaka ahadithun ukhra taqririyya, lakinnahu ghallaba janib al-qawli ala janib al-fi'li wat taqrir. Ina fatan kun fahimta. Idza ta'arada nutuqani, idan nassi biyu suka ci karo da juna, fala yakhlu, to baya wofinta daga ɗaya daga cikin ababen da za a ambata a gaba. Imma an yakuna ammaini, imma ya kasance haza amun wa haza amun, kilahuma am, shine wa imma an yakuna ammaini, ko dai zanto kowannen su am ne, wancan hadisi ne am, wannan ma hadisi am, ko wani hadhihi al-aya amma wa zalika wa tilka al-aya kadhalika amma, wannan aya amma, wannan amma, sun ci karo da juna. Aw khassaini, ko kuma ya zanto kowane ɗaya daga cikin su khas ne, hadha nassun khas wa zalika ka nassun khas. Aw ahaduhuma amman wal akharu khassan, ko ɗaya daga cikin su am ne, ɗaya daga cikin su khas. Aw kullu wahidin minhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin akhar, ko kuma kowanne ɗaya daga cikin su zai iya zantowa am in kai masa wani kallon ya zama khas ta wata fuskar. Kashi nawa kenan? Kashi huɗu kenan. Qisma ruba'iyya, hadhihi qismatun ruba'iyya, ya kasance ɗaya nassin am, ɗaya ma am. An gane ko? Hadha amun wa hadha am. Yanzu misali ɗauki faɗin Allah ta'ala, wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Misal, idan ka ɗauki ayar farko da ta biyu kowace amma ce. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. Kowace amma ce. Domin ana magana kan cewa waɗanda suka mutu cikin ku sai suka bar mata, to matan nan za su yi wata 4 da kwana 10. Waccan tana cewa matan da aka mutu aka bar su za su yi shekara ɗaya. Ko shakka babu shekara ɗaya a lissafi ba shine wata 4 da kwana 10 ba. A zahiri ya ci karo da juna. Wa hadhihi amma fi jami'il mutawaffa anha zawjuha, wa kadhalika amma fi jami'il mutawaffa anha zawjuha. Hadhihi amma wa tilka amma. Kowace amma ce. Ya kamata ku fahimta, karan farko ya zanto kowanne am ne, dalilin farko am ne, dalili na biyu ma am ne, sun ci karo da juna a ganin ido. Ina fatan kun fahimta. Ɗaya kenan. Kashi na biyu, au khassaini, ko kuma kowanne ya zama khas, ba gamamman hadisi ba ne da ya shafi kowa, ba gamamman hukunci hadisi yake ɗauke da shi ba. Misali akwai hadisin Jabir dan Abdullahi da yake cikin sahihi Muslim wanda ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar sallah, ranar babbar sallah, a aikin haji, a ranar babbar sallah ya yi sallah azhar a Makka sannan ya koma Mina. Sai kuma wani hadisin daban daga waɗansu sahabbai wanda ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah azhar ne a Mina ba a Makka ba. Kaga wancan hadisin Jabir ya nuna manzo Allah ya yi sallah azhar a ina? A Makka. Yaushe ne? Fi khususi yawmil Eid, yawmil Eid bi hijjatil wada. Sannan wancan hadisin bayan nuna ranan sallah ɗin nan manzo Allah ya sallah azhar ne a Mina ba a Makka ba.
Shi ma fi khususi yawm al-eid bi hijjatil wada. Inda wannan ya ce ranar jajiberi, wancan ya ce ranar sallah, ai ba cin karo da juna, domin rabu da daban suke. Amma kowanne yana magana fi khususi yawm al-eid wa yatakallam an khususi yawm salati zuhur, wa huwa yawmun wahid wa zuhrun wahid, la yata'addadu zuhr wal eid fi yawmin wahid la yata'addad, inma huwa eid wahid. To kaga wannan khas ne, wannan ma khas, gashi kuma sun ci karo da juna a zahiri. Mun fahimci wannan? Aw ahaduhuma amman wal akharu khassan, ko kuma ɗaya daga cikin su ya zanto am ne, ɗaya daga cikin su kuma ya zanto khas ne. An gane ko? Ubangiji ta ala ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Faqatu aydiyahuma, ko yanke hannayensu idan sun yi mai sata. Wasariqu wasariqatu, kaga wannan lafazi ne am. Faqatu aydiyahuma, me ke nuna lafazi ne am? Me ke nuna lafazi ne am? Magana za ku yi ta ilimi, ba ta gaba garin mutane na kan titi ba.
Wato amfani da ake da ma'arifa ina da kowane ɓarawo ya shafa da kuma kowace ɓarawo.
Ma'arifa ɗin da ke ciki, wato kana nufin ka ce as-sariqu was-sariqatu, kana nufin ka ce wannan alif da lam din ita ce ta fa'idantar da umum? Saboda me?
Saboda idan alif da sunan kowane abu yana
Alif da lam idan sun shiga cikin abu, sunan kowane abu yana fitar da umumi. Kai, wannan magana ta gaba ta zama haka. Akwai dai wani abun daban ba wannan ba. Na yadda alif da lam sukan zanto cikin alif da lam sukan zanto lil istigraq, musamman idan sun shiga cikin suna na jinsi, kamar hamd suna ne na jinsi, yabo ya shafi kowane yabo. Lokacin da ka ce alhamd, kaga ka tare dukkan dangin yabo. Alif da lam ɗin nan ta fa'ida. Kai, ku fito da ku koma daga nan, kai ku tafi, ku je ku sha wani wuri. Ka gane? A nan gurin hakikanin abin da ya fa'idantar da umumi, wannan alif da lam din ba irin waccan bace wadda kake nufi. Wannan alif da lam din mausuliya ce, mausuliya, kowace dan mausuliya ce. Ma'ana kaulina mausuliya, al din da ke cikin nan ma'anarta allazi, al din da ke cikin nan ma'anarta allati, saboda ta'u ta'anis da ke nan. As-sariqu ma'anarsa allazi saraka, was-sariqatu ma'anarsa allati saraka. Al ce mausuliya, al mausuliya a cikinta akwai wata sha'iba ta sharadi, kamshi kamshin sharadi. Shi yasa a can gaba sai aka ce faqata'u. Me ya amfanin kawo fa? Fa ɗin nan na nuna abin da ya wuce baya akwai mai sharadi. An gane ku? Fa idza qadaytumus salata, sai ce me? Fazkurullaha. Fa ɗin nan ai shartiyya wa jawabi shart ne, fa'un ce ta me? Jawabu shart. To haka wannan faɗin da ke cikin faqata'u jawabu shart ne. Sai dai idan wani ya tambaye ka me sharti, sai ka ce a'a, saboda al ɗin nan mausuliya ce, a cikin mausul kuma akwai wata ma'ana ta sharti, don haka sai fa ta jawabu sharti ta zo a nan wurin. Da haka sai zanto allazi saraka wallati saraka, wanda da allazi da allati mausul ne ko mausul ne ɗaya daga cikin siyagul umum. Da aka ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, da wa take magana? Da duk wanda ya faɗi haka a tarihi, a da ko a yanzu ko a nan gaba. Idan ka zo ka ce ayar tana magana ne akan wane ya cewa da mahaifiyarsa kaza lokacin manzo Allah ayar ta sauka, sai ko alama ayar tana magana ne akan umumi.
In ma ka kawo wani, to fassara aya da wani ɓangare baya nuna takaituwar ma'anar akan wannan ɓangaren. Kawai an ambace shi ne don buga misali, amma kowa ya shiga ciki. Ba ta magana akan mutum ɗaya. Me yasa za ka gane ba ta magana akan ɗaya, ta shafi kowa? Yace wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghithani Allaha waylaka amin inna wa'da Allahi haqqun fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin ulaika. Me amfani a ce ulaika? Ba jami'i ba ne ba? Bayan an ce wallazi, wannan ya nuna wallazi din ya shafi wa? Sai aka ce ulaika allazina haqqa alaihimul qawlu, ulaika allazina haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinn wal ins innahum kanu khasirin. Kaga da ana magana akan wallazi ne. Ashe allazi yufidu al-umum, haka kuma allati tufidu al-umum. Ina fatan kun fahimta. To shikenan, ashe as-sariqu was-sariqatu faqata wa aydihuma, hadha nassun am. Sai manzo Allah zo ce la qata'a illa fi rubu'i dinarin fasa'ida, la qata'a illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ba a yanke hannu sai cikin abin da ya kai rubu'in dinari, ma'ana abin da duk mutum ya sata bai kai rubu'in dinari ba. Sai wanda ya nuna kenan aya tana nuna dukkan wanda ya sata, dukkan wanda ta sata a yanke musu hannu. Kaga a nan ma'anar sata, da wanda ya saci kaza, da wanda ya saci kwai, da wanda ya saci biro, da wanda ya saci jirgin sama, da wanda ya saci miliyan 1, da wanda ya saci naira 5, duk suna sun yi ne ala muqtabar aya faqatu aydihum. Umumin aya na nuna a yanke mai hannun kowa, amma sai hadisi ya zo ya khususi, ya ce la qata illa fi rubu'i dinarin fasa'ida. Ba za a yanke hannu ba sai abin da aka sata ya kai kimar rubu'in dinari zuwa sama, amma kasa da rubu'in dinari fa. Kaga hadhihi al-aya amma wa hadha al-hadith, kaga nan gurin an samu ta'arud bain al-am wal khas. Shine misalin da nake so ku fahimta, ahaduhuma am wal akhar khas. Aw kullu wahidin minhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin akhar, ko kuma ya zanto kowane ɗaya daga cikin dalilan ta wata fuskar in ka kalle shi am ne, ta wata fuskar in ka kalle shi khas ne. An gane ko? In ka kalle shi ta wannan fuska am ne, in ka kalle shi ta wancan fuska khas ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan am dukkan mace wadda mijinta ya mutu iddarta wata 4 da kwana 10. A wata ayar sai ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna. Wa ulatul ahmali, ma'abuta juna biyu cikin mata, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, iddar su shine su haihu. Waccan ta ce idan mace ta mutu iddar ta shine ta yi mai wata 4 da kwana 10. Wannan ta ce mace mai ciki iddar ta shine mai haihuwa. Kaga wannan aya ta shafi dukkan mai ciki, waccan kuma ta shafi dukkan wanda mijinta ya mutu. To ai ta iya ga mace tana da ciki gashi mijinta ya mutu. Idan mun kalli umumin waccan aya za ta yi wata 4 da kwana 10. Idan mun kalli umumin wannan kuma za ta yi mai tana haihuwa shi kenan ta riga ta gama. To kaga nan an samu ta'arufi tsakanin dalilan guda biyu, domin wancan dalili yana magana akan cewa wata 4 da kwana 10 ga dukkan matar da mijinta ya mutu, ba tare da an yi izina da kasancewar ta mai ciki ko mara ciki ba. Wannan kuma tana magana akan dukkan matar da mijinta, dukkan mace mai juna biyu iddarta shine haihuwa, ba tare da an yi izina da cewa shin mijinta sakin ta yi ko mijinta ko mutuwa yayi ba. In sakin ta yi ma dai haihuwa, in mutuwa yayi ma shine abin da umumin ayar yake nunawa. To kowace aya cikin guda biyu in ka kalle ta za ga am ce min nahiya wa khas Nahiya ukhra. Ta ina ayar farko ta zanto am, yani amma fi umum mutawaffa anha zawjuha, ta shafi dukkan matar da mijinta ya mutu, umumi dangane da matan, amma kuma hususi dangane da mijin, in mijin mutuwa yayi yi tawaffo ne kenan, ba dukkan miji ba, domin inda dukkan miji ne sai ya zanto mutum ko suke yi za ta yi wata huɗu da, amma kuma tunda ba suke ba mutuwa ce yi, wato kaga ta zanto amma min nahiya wa khassa min nahiyatin ukhra. To waccan aya ta biyu fa ta ina ta zama amma, ta ina ta zama khassa? Amma fi jami'i zawatil ahmal, dukkan mai juna biyu iddar ta shine mai haihuwarta, to ta ina ta zama khassa? Mun ce ta shafi dukkan matar da take da juna biyu, duk mace mai juna biyu iddar ta shine mai haihuwarta. Wannan haka ta zama umumin ta kenan, ya shafi yawa. Ma'ana umumin ta yana takaituwa ne a cikin masu juna biyu, wato kuma khassa ce dangane da masu juna biyu, banda ba wadda ba juna biyu gare ta ba kenan. Ta nahiya amma ce, to ta nahiya kuma khassa ce. Ina fatan kun fahimci surar abin. To yanzu ya buga mana misali ne, ko dai ya zanto dukkan waɗannan am guda biyu kowanne, wato nassi guda biyu kowanne am ne, ko ɗaya, ko kuma dukkan sai zanto kowanne khas ne, ko kuma ya kasance ɗaya daga cikin su amun wal akhar khas, ko kuma kowanne ɗaya daga cikin su amun min nahiya wa khasun min nahiyatin ukhra. To yanzu wannan ya buga ya faɗa ne a matsayin wannan. To me hukuncin kowanne in an samu irin wannan ta'arudin? To shine abin da zai magana. Fa in kana ammaini fa in amkana al-jam'u bainahuma jumi'a, wa in lam yumkin al-jam'u bainahuma yutawaqqafu fihima in lam yu'lam at-tarikh, fa in ulima at-tarikh yunsakh al-mutaqaddim bil muta'akhkhir, wa kadha in kana khassaini. An gane ko? Idan kowanne am ne cikin nassin guda biyu, fa in amkana al-jam'u bainahuma, idan zai iya yiwa a hada dalilan guda biyu a aiki da su, jumi'a, to sai a hada su a aiki da su, shi yafi. Wa in lam yumkin al-jam'u bainahuma, idan ba zai iya yiwa ba a hada su su biyan a aiki da su ba, yutawaqqafu fihima, to mujtahidi sai ya tawaqqufi, ba zai aiki da su gaba ɗaya ba. Tawaqqufi a nan gurin sai ya ƙyale duka waɗannan dalilai ya ajiye su, ya tafi neman waɗansu dalilai da za su rinjayar da ɗaya kan ɗaya, ba zai iya fatawa da su ba kenan, dole ya tawakkufi. Shine wa in lam yumkin al-jam'u bainahuma yutawaqqafu fihima, idan ba zai iya yiwuwa ba hada su, to sai a yi tawakkufi a cikin su. In lam yu'lam at-tarikh, idan ba a sanin tarihi ba. Wa in ulima at-tarikh, in ko an gane tarihin zuwan su, wannan nasin shine na ƙarshe, wancan shine na farko, yunsakh al-mutaqaddim bil mutaakhir, to nassi wanda yake na farko sai a shafe shi da na ƙarshe, cewa na ƙarshen ya shafe shi. Ina fata an fahimta. Wa kaza in kana khassaini, yadda hukuncin yake a nan idan kana ammaina, haka hukuncin yake idan kana khassaini. To kaga a nan gurin kenan sai baka abu na farko da idan an samu wannan, idan an samu ta'aruf baina dalilai ne ammaini aw baina dalilai ne khassaini, abu na farko da za a yi shine me? Aljam. A wannan bayaran naku ya daidai kenan ko? Aljam, abu na farko shine aljam'u, sai mi da haka kenan ko. Abu na farko shine aljam, wato a hada dalilan guda biyu a yi aiki da su. Idan baya iya wa a hada su a aiki da su, sai a je marhala ta biyu, Shine an-nasakh. Idan baya iya wa mai nasakhin su, sai a je marhala ta uku, at-tarjihu. Dole a rinjayar da ɗaya kan ɗaya. Wato aljam'u thumma maza, thumma an-nasakh, thumma maza, thumma at-tarjihu. Wato aljam'u shine farkon abin da ake fara. Idan ya gagara ne, summa nantaqilu ila marhalatin ukhra wa hiya an-nasakh. Idan ya gagara wajen nasakh, sai mu je marhala ta uku, shine me? At-tarjihu. Ka'ida, duk inda muka samu dalilai guda biyu sun ci karo da juna haka. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Aljam. Yanzu idan muka ɗauki misalin farko da muka buga, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, da wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila hawli. Waɗannan dalilai guda biyu, kowanne yana magana, wannan yana magana akan idda ta mace wata 4 da kwana 10, waccan tana magana akan shekara ɗaya. To kaga a nan gurin zai iya yawa waɗannan ayar mai aiki da su gaba ɗaya? Ba zai iya yawa ba. La yumkinu al-jam'u bainahuma bi halin min al-ahwal. Wa nantaqilu ila martabatin ukhra wa hiya martabat an-nasakh. To da muka duba a tarihi sai muka samu cewa wadda ta fara sauka ita ce wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, ita ta fara sauka. Sannan wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra ta sauka daga bayanta. To tunda mun gane wannan a tarihi, waccan ta fara sauka, wannan ta zo daga bayanta, to wannan da ta zo daga bayan ta yi me? Ta shafe waccan, shikenan. Hujjar ma'ana ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunzil. Saboda haka waccan ayar ta shafe waccan, dan haka ba mu da matsala a nan wurin. To kaga tunda wannan ta shafe waccan, yanzu za ku yi ta'aruf kenan? Ba wani ta'aruf. Da wani ya zo ya ce ayoyin nan sun ci kawai, ce a kai ne baka fahimta ba, ai wannan mansuka ce, waccan nasika, me ta'aruf a tsakanin su? Kaga shi kenan riga an huta, babu ta'aruf. Idan an yi a yi jam'i sai a koma zuwa ga an-nasakh. Idan an kasa yin nasakh sai a koma zuwa ga me? At-tarjih. To kamar misalin kuma yadda za a yi jami'in ayoyin gaba ɗaya a aiki da su, ko nassi guda biyu din da a yi jam'in su a yi aiki da su. Misalin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa ayyuma ihabin dubiga faqad tahura, ayyuma ihabin dubiga faqad tahura. Dukkan fatar da aka je mai to ta riga ta tsarkaka. To sai wani hadisin ya zo ce la tantafi'u min al-maitati bi ihabin wala asabin, kada ku ce za ku amfana da fatar mushe ko kuma jijiya, ku ce za ku yanki jijiya a jikinsa don yin wani abu, bai halatta ba. Idan dabba ta mutu, rago ko tunkiya, ba shi halatta ku amfana da fatar ta. Ina fata an fahimta. To kaga wannan nassi ne guda biyu a zahiri sun ci karo da juna. To a nan gurin sai mu yi ƙoƙarin jam'i a tsakaninsu. In mun kasa yin jam'i sannan mu je zuwa ga me? Annas. In mun kasa yin nas sannan mu je zuwa ga tarjihi. To da muka kalle su ta fuskar jam'i sai mu ga zai iya wa a yi jam'in su. Shine hadisin ayyuma ihabin dubika faqad tahura da hadisin la tantafi'u min al-maitati bi ihabin wala asab. Sai mu kalli menene ihab. Ihab shine dukkan fata wadda ba riga an jeme ta ba. Idan an jeme ta, Laraba ba sa kiranta da suna ihab, sai dai su yi kiranta da wani sunan daban. An gane ku? To sai hadisi ce la tantafi'u min al-maitati bi ihabin, ma'ana kar ku ɗauki fata daga jikin mushe ba tare da kun jeme ba ku ce za ku yi amfani da ita. Wancan kuma ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad tahura, dukkan fatar da aka je mai ta riga ta tsarkaka. Ma'ana lokacin da kuka ɗauko fata daga jikin mushe bai halatta ku yi amfani da ita ba. Hadisin farko abin da ke nufi kenan. In kun je mai hadisi na biyu kuma ya baku mai lasisi, shi kuma na farko baya magana akan ku, dan a lokacin ta fita daga ihab ta zama sunan ta shan ashannu, wato fatar da an riga an je mai ta kenan.
Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin wato ka yi jam'i da hadisan wannan, ka ce ai ma'anar wancan hadisi abin da yake nufi fata da ba a je mai ba kar ka amfana da ita. Wannan kuma yana nufin an je mai fata ta riga ta tsarkaka, daga lokacin da aka je mai ta to sunan ihab ma baya kanta, ta riga ta zama wani abu. Ayyuma ihabin dubiza, to ba za ka ce fa huwa ihabun, a'a, faqad tahura, yani tahawwala min ihab ila shay'in akhar fa huwa tahir. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin jama'ata baina dalilaini wa amalta bainahuma kilahuma fi jihatin bihaythu la yata'aradu ma al-akhar. Ina fata an fahimci wannan. To kaga wannan jam'i kenan. Misali da suke bugawa na tarjihi, idan mutum ya kasa yin jam'i, ya kasa yin nasakh, yantaqilu ila at-tarjih, to dole mutum ya rinjayar da wani akan wani. To wannan takhtalifu fihi anzarul ulama wajen rinjayar da nassi akan nassi, domin ana yin ijtihadin malam wani zai iya sha bamban da ijtihadin malam wani. Malam wani ya ga cewa yin kunul jam'u bayna dalilaini, malam wani kuma ya gani labudda min taghlibi ahadihima ala al-akhar. Misali hadisan guda biyu da muka buga misali da su, hadisin da yake cewa idan mutum ya shafi zakarinsa sai yayi alwala, da hadisin da yake cewa inna ma huwa bad'atun mink. Waɗansu malamai sun kalle su ta fuskar aljam'u bainahuma, sai suka ce wancan hadisin farko da yake magana akan idan mutum ya shafa gabansa sai ya alwala, yana nufin in ya shafa da nufin sha'awa, amma in ba da sha'awa ba ya je ya sa wandonsa ne bayan ya kammala wankan janaba ko ya yi ba da niyya ba dai ya taba ba da niyyar sha'awa ba, yana nan alwalarsa tana nan. Shine inna ma huwa bad'atun minka, hadisin yana magana akan wanda ba da sha'awa ba, amma hadisin falyatawadda yana nufin idan mutum ya shafa da sha'awa. To kaga nan gurin an jama'a dalilan guda biyu an yi aiki da su. Waɗansu kuma ba sa kallon su ta hanyar jami'i, suna kallon su ta hanyar tarjihi, sai su ɗauki cewa hadisin da yake sa duk wanda ya shafi zakarinsa lalle ya alwala, to wannan shi suke rinjayarwa akan hadisin inna ma huwa bad'atun mink. An fahimta ko? Sai su ɗauka wannan ya rinjaye wancan. Na farko ta fuskar riwaya, adadin wanda suka rinjayar da hadisi ko suka rawaito hadisin farko sun fi yawa sama da wanda suka rawaito na biyu. Adadin wanda suka sahaha na farko sun yi fi yawa sama da wanda suka sahaha na biyu. Sannan hadisin farko kamar ya cire mini daga abin da ake kira albara'atul asliya, domin al'aslu shine dan mutum ya shafi gaban sa kare alwala. Tunda wancan hadisin ya kawo sabon hukunci, zai fi kyau a aiki da shi, saboda wannan bai kawo wani sabon hukunci ba da ya ce inna ma huwa bad'atun minka, dama ta haka aka saba ji, ba sabon hukunci ya kawo ba. Wanda ya kawo sabon hukunci aula bi taqdimi daga wanda yake kawai ya bar mutane ne akan al-asl shine al-bara'atul asliya. To kaga waɗannan waɗansu abin da suke ɗauka kenan, wato su yi tarjihin ahaduhuma alal akhar. Waɗansu kuma sun ɗauki mazhabin a yi jam'in su a aiki da su, tun da dai dukkan su kowa ya inganta. Galibin waɗanda suke yin tarjihi sukan kalli wancan ya fi wancan inganci, ko su ce ai wancan sahihi ne wannan da'ifi, ko su ce wannan mai ƙarfi ne wancan ya fi wancan ƙarfi. Amma galibin wanda suka ɗauki su yi jam'i suna ganin kowanne daga cikin su ya inganta, tunda ya inganta ya zama hujja, yanzu ya kamata mu haɗa su mu yi aiki da su gaba ɗaya, domin imalu dalilai ne aula min ihmali ahadihima. Yin aiki da dalilai guda biyu ya fi karin jayar da ɗaya akan ɗaya. Ina fatan kun fahimta. A nasu ba zai shiga ba, amma a ijtihadin waɗansu sun yi nasu, amma laysa bil muttafaq alayhi, ba'dhum yaquluna inna hadha nasikh wa hadha mansukh. Amma wannan shine min adhaf al aqwal, cewa ka ɗauka ɗaya nasikh ne ɗaya mansukh, yana daga cikin zance mai rauni da aka faɗa kan hadisan. Hadisan da maganganun da suka fi ƙarfi, ko dai mu ɗauka aljam'u bayna dalilin aw tarjihi ahaduhuma ala al-akhar shine yafi ƙarfi sama da mu ɗauka nasakh ne, dan babu tarihin da ya nuna wancan ne ya fara zuwa wannan ne a ƙarshe. In ma akwai ba tarihi ne mai ƙarfi ba, wata qara'in din da suke ciki ba su kai a rinjaye a ɗauki ɗaya nasikh ɗaya mansukh ba, wallahu a'lam. Idan aka yi tawakkufi saboda ka kasa samun dalilin da zaka rinjayar da ɗaya kan ɗaya, ko ka kasa, ko ka rasa yadda zaka yi kai jam'in su, ka kasa yin jam'in su, ka kasa tabbatar da tarihin da zai ce maka haza nasikh haza mansukh, to a nan gurin ta tawakkuf. Lokacin da kai tawakkufi ba kana nufin to daga yau ba ruwa da wannan hadisan haza fi raqu baini wa bainak ba, a kana ta bincike ne. Ba lalle ba ne dan na zo kan abu yanzu sai na ba da fatawa a yanzu, zan iya yin tawakkufi daga nan zuwa shekara ɗaya, duk bincike nake.
In tambaya in yi bincike, in tambaya in yi bincike. Ga wannan al-Imam al-Qarafi yana cewa tsakanin furuq, yana son ya kawo bambanci tsakanin shaida da riwaya, ina suke yin ittifaki, ina suke rarrabuwa, sai da ya zauna waɗansu shekaru masu tsawo ya kasa samun meye bambanci a tsakaninsu. A cikin littafin sa furuq ya dogon lokaci. Yanzu mu ne muke yin hanzari, muna son duk abin da aka tambaye mu yanzu sai mun faɗa yanzu, ko duk abin da muka tasan mu yanzu muna son sai mun san shi a yau. Malamai waɗansu su yi shekaru kaza akan abu kaza. Wani bawan Allah ya rubuto wani littafi wai da larabci haka ya kawo induwa masa daga wani gari, wato yana ta yin raddi, ya yi raddi ga Imam Malik, ya yi raddi ga Albani, ya yi raddi ga Bin Baz da larabci. To yana daga cikin abun mamakin da yake faɗa min a cikin muqaddimar, yana cewa wannan littafin ya rubuta shi ne a yini ɗaya. Yana ganin irin abun alfahari ne, irin ba dama ya rubuta shi a yini ɗaya. To inda a ce magana ce ma ta ilimi da sauransu, kaga duk babu damuwa a ciki, amma shirme ne a ciki, shirme mai tarin yawan gaske. Wato idan ka kalli kurakuran kashi biyu ne, ko dai ta fuskar yaren da ya amfani da shi wajen rubuta littafi, ko ta fuskar mas'aloli na ilimi, inganta hadisi ko raunana shi, fiqihu, aqwal, tarjihi, menene da sauransu, ya yi raddi ga nada, ya yi raddi ga na yanzu, ya gina wani abu na shirme na shi kadai. To amma idan ka duba asalin littafin shafi 70 da wani abu ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu shafin da babu kuskuren larabci a ciki. Ma'ana in zaka ɗauka kowane shafi kuskure ɗaya ne, ma'ana kuskure 70 da wani abu ne a ciki. Amma ni a yadda na gani ba wai kowane shafi ba, kusan kowane sakin layi akwai kuskure a ciki. Amma yana raddi kan Albani, yana raddi kan Bin Baz, yana raddi kan Imamu Malik, yana raddi kan Imamu Shafi'i. Shi kadai sai yana nan a Najeriya a can wani kauye, wallahi tallahi shi kadai da rikici. To abin da ya wada abu nan cewa yake rana ɗaya wannan littafin yana alfahari. Kuma an kawo littafin wai in duba, wato wani bawan Allah zai kashe kuɗi daga Abuja ne zai buga shi a raba sarka fi sabilillah. Kaga wanda akwai ganganci. Idan ka duba shekarun da waɗansu malaman da suka yi wajen rubuta littafi ɗaya, ga an yi shekara 20, shekara 15, shekara 6, shekara nawa. Fathul Bari shekaru nawa Ibn Hajar ya wajen rubuta shi? Shekaru 10 wajen wallafa Fathul Bari. Ga wani ɗan littafi da wani malamin da ya karanta a jami'ar mu yayi, yanzu yana Qatar, Dr. Akram Ibn Diya Al-Umari, Mawarid Al-Khatib fi kitabihi Tarikh Baghdad. Littafi ne bai fi girman wannan ba, amma kusan shekara 20 yana wallafa shi, saboda kowane irin abu yana so ya bi dukka ya tabbatar cewa ga abin da ya faɗa sauransu. Ba a garaje da yawa ta fuskar ilimi da sauransu. Yana daga cikin abin da zai taimaki ɗalibin ilimi in yana da ƙoƙarin bincike, to kuma yana da haƙuri. Haƙurin shine ka yi haƙuri wajen kowace mas'ala ka kama bakin zaranta sai ka bi ta har ƙarshe, har ƙarshe. Sannan ka yi haƙurin duk yadda ka so ka yi magana kar ka yi. Wani magabaci yana cewa wato ina ladabtar da zuciyata da wani abu, shine duk lokacin da na ji zuciyata tana son in yi magana to ba zan yi ba. Duk lokacin da na ji na fito da kasala ba na son magana kuma sai in matsa kaina sai na yi. Yace mun duk lokacin da ba na son yi to a lokacin nan sai in matsa in yi dan in samu lada, amma lokacin da nake son yi buƙatar zuciya nake so in biya. Mai yawa zan yi zance amma ba da lada a wajen Ubangiji. Ma'ana dai ilimi yana buƙatar mu bi shi a sosai sosai. Fa in ulima at-tarikh yunsakhu al-mutaqaddim bil mutaakhir wa kadha idha kana khassayn wa in kana ahaduhuma 'amman wal akhar khassan fa yukhassas al-'am bil khass. Wannan baya da wahala. Idan ɗaya ya kasance am ne ɗaya zanto khas, kamar as-sariqu was-sariqatu faqatu wa aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Hadha nasun am la qata illa fi rubu'i dinarin fasa'ida, hadha nasun khas. Shikenan sai mu ɗauki wannan am mu dora shi akan me? Mu ce ke wannan aya da take magana kan cewa dukkan barawo da dukkan barauniya a yanke hannayensu, abin da take nufi in sun saci abin da ya kai rubu'in dinari zuwa sama. Saboda wannan kaga mun ɗauki am mun dora shi akan me? Khas kenan. Wa in kana ahaduhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin fa yukhassu umumu kulli wahidin minhuma bi khusus al-akhar. Wato a nan gurin idan sun kasance kowanne daga cikin su amun min wajhin wa khassun min wajhin, to kowane umumi na kowane ɓangare sai a yi taksisin sa da khususin da ke can ɓangaren.
Wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waccan aya tana magana akan dukkan matar da mijinta ya mutu. Wannan umuminta shine dukkan matar da mijinta ya mutu. Wato khususinta kuma shine me, wato tana nuna wata 4 da kwana 10. A wannan kuma tana nuna wulatul ahmali ajaluhunna an yabana hamlahunna. Wato umumin tana nuna dukkan mai juna biyu, dukkan mai juna biyu. An fahimta ko? Khususinta kuma na nuna wato iddarta shine wato ainihin wata 4 da kwana 10, a wato haihuwarta. To idan muka ɗauki wannan ayar a nan gurin, gaskiya abin da ya faɗa a nan gurin ba lallai ne shi da abin da dukkan malamai suka tafi akai ba. Da akwai waɗanda suke ganin cewa sai mu karɓi, mu kalli umumin da ke cikin can da wanda ke cikin nan, wanne ya fi ƙarfi, irin su Muhammad al-Aminu Shankiti. Shi yana ganin umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, umumin da ke ciki yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wa wulatul ahmali ajaluhunna, kamar yadda yake. To ta wata fuskar kuma in ka kalli ita wa wulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, umumin ta zai fi ƙarfi saboda wani dalili khariji. Dalili khariji shine hadisin Subai'a. An fahimta ko? Yanzu mace ce mijinta ya mutu, tana da juna biyu. In mun kalli ayar za ta yi wata 4 da kwana 10. In mun kalli ayar suratul baqara, in mun kalli ayar cikin suratul talaq za ta yi me? Da ta haihu shikenan. Umumin da ke cikin can wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, lafazin allazina kaga ai yana daga cikin siga ta sigar umum. Ulatul ahmali, al ahmal a nan gurin alif da lam daga ciki shi ma akwai sha'iba ta umum a tattare da shi. To a nan gurin idan muka kalli kowanne sai mu duba kuma hadisin Subai'a, wadda lokacin da wato wata bayar Allah ce mijinta ya mutu, bayan mutuwarsa da waɗansu 'yan kwanaki sai ta haihu, ko sati biyu ba ta yi ba, ko wata ɗaya ba ta yi ba, sai ta haihu. Da ta haihu shikenan sai ta ci gaba da ado, ko manzon Allah bai mata inkari ba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana fata an fahimta. Wato kaga kenan umumin da ke cikin wulatul ahmali ajaluhunna an yadana amlahunna zai fi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina tawaffawna minkum. Saboda me? Saboda tu'ayyiduhu adillatun kharijiyya, waɗansu dalilan daban a wajen ayar suna ƙarfafa shi. Shine aikin sahabbai a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya tabbatar da su akan haka. To kaga wannan umumin za a rinjaye da shi akan wancan. Ina fata mun fahimta. Na'am.
Kamar ta yi istisna'i in ban da wanda take da ciki.
A inda kai haka ai shine kai taksisin wannan da wancan kenan. Ah, me bambanci? Ai kamar yadda muka ce na dazu, as-sariqu was-sariqatu faqtahu aydihuma idza saraqa ma balaga ruba dinarin fasaida. Kaga ai duk ɗaya ne ai maganar. Kai taksisin wancan ne da wancan. Shine ƙarshen nan gurin ko? To babu laifi, sai mu duba abiyat din kenan. Na'am.
Kamar ita wannan mai ciki da wannan masu wannan ne da ƙauna wanda suka ce labuda an ta ashaddu bi ab'ad al-ajalain, kamar ba su nema mata sauƙi ba ne ko kuwa?
Wannan ijtihadi ne na Abdullahi dan Abbas ko shi ko wani cikin sahabbai, cewa ta'attad bi ab'ad al-ajalain ijtihadi ne, cewa sai mu duba mu ga wanne zai fi mata tsawo. Idan haihuwa za ta fi mata tsawo sai mu ɗauke ta akan haihuwar ta shine fitarta daga idda. Idan kuma a wata 4 da kwana 10 ne zai fi mata tsawo sai mu ɗauka wancan shine. To ai kaga wannan ijtihadin su ne. Kaga kuma lastihada fi mawridin nafs, tun daga nassi ya zo lokacin annabi an take ta kan wancan, kaga ba wata magana. Me ƙarshen abiyat din da muka karanta?
Babul khas. To shi ne za mu tashi al-mujmal wal mubayyin. Tsakaninku da Allah duk na bayan yana na a haddace kuwa? Zan ba ku lokaci na sati ɗaya daga nan zuwa rana ta yau, ku je ku busawa har da rai wadda ta riga ta mutu kenan. Na san ina kyautar ta akwai waɗanda insha Allah tana nan. Allah ba da lada dai wallahi wannan tabaran da aka ba wata har da a cikin nan gurin. Babul mujmal wal mubayyin ko ma kana muhtajan ila bayani fa mujmalun wa dabitul bayani إخراجه من حالة الإشكال إلى التجلي واتضاح الحال كالقرء وهو واحد الأقراء في الحيض والطهر من النساء. والنص عرفا كل لفظ وارد لم يحتمل إلا لمعنى واحد كقد رأيت جعفرا وقيل ما تأويله تنزيله فليعلما. والظاهر الذي يفيد ما سمع معنى سوى المعنى الذي له وضع كالأسد اسم واحد السباع وقد يرى للرجل الشجاع. والظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. وصار بعد ذلك التأويل مقيدا في الاسم بالدليل. مقالة دينكم كده باب الأفعال. أفعال طه صاحب الشريعة جميعها مرضية بديعة. برشا ما كان محتاجا إلى بيان فمجمل وضابط البيان. إخراجه من حالة الإشكال إلى التجلي واتضاح الحال كالقرء وهو واحد الأقراء في الحيض والطهر من النساء. والنص عرفا كل لفظ وارد لم يحتمل إلا لمعنى واحد كقد رأيت جعفرا وقيل ما تأويله تنزيله فليعلما. والظاهر الذي يفيد ما سمع معنى سوى المعنى الذي له وضع كالأسد اسم واحد السباع وقد يرى للرجل الشجاع. والظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. وصار بعد ذلك التأويل مقيدا في الاسم بالدليل. Yayi ko wato babu na al-mujmal wal mubayyan. Ma kana muhtajan ila bayani fa mujmalun. Sai duk abin da yake buƙatar bayani to shi ake kira da suna mujmal. Mun yi shi dai a baya cikin sharhi tare da misalai, yanzu kawai bin ɗaiɗaikun kalmomi ne kawai a baiti. Wana dukkan abin da ya zanto cewa yana da bukatan bayani, in an faɗe shi ba za ka fahimce shi ba, to shine sai a ce masa mujmal. Wa dabitul bayani, in ko kana son abin da ma'anar bayani shine mai ikhrajuhu min halatil iskali, fitar da shi al-mujmal daga hali na rikici da rashin gane shi, ila tajalli wattidahil hali, ila tajalli zuwa ga halin bayyanuwa a fili, wattidahil hali da bayyanar halinsa. Ma'ana da al-mujmal da al-mubayyan ya zanto wato ɗaya daga cikin su kishiyar ɗaya ne. Wato al-mujmal shine abin da yake buƙatar bayani, ma kana muhtajan ila bayani. Al-mubayyin shi kuma shine mai ikhrajul mujmali min halati al-iskali ila halati at-tajalli wa ittidahil hal, shine ta'arifin sa. To zai buga mana misali sai ce kal qur'i, kamar lafazin al-qur'u wa huwa wahidul aqra'i, wato mufrad ne na al-aqra, al-aqra jam'i, al-qur'u ya zo me Mufrad kenan, al-aqra jam'i. To shi al-qur'u ɗin nan fil haid wa tuhri min an-nisa'i, ana cewa al-qur'u ya zanto ana nufin haila, akan ce kuma al-qur'u ya zanto kuma ana nufin tsarki. To kaga da tsarki da haila kuma kishiyoyin juna ne. Da haka da Ubangiji subhanahu wataala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To kaga a nan gurin a thalathata quru a nan gurin ya zama mujmal. Me mujmal? Mai rikitaswa, wanda ma'anarsa bata fito fili ba. Domin me yake nufi da wannan aya? Shin ana nufin matan da mazajensu suka sake su iddarsu ita ce tsarki uku, ko kuma ana nufin iddarsu ita ce jini uku? Domin idan muka ɗauki ƙuru cewa jam'i na alƙur'u wanda shine alhayyad, kaga iddarsu ta zama jini uku kenan. Amma idan muka ɗauka alƙur'u kuma shine tsarki, kaga iddarsu ta zama mai tsarki uku, wanda kuma akwai bambanci. Ina fatan kun fahimta. To kaga wannan mujmal ne, yana buƙatan bayani da zai bayyana shi. To wajen kawo masa bayanin da zai bayyana shi, idan an samu bayanin ya zama shine mubayyin ɗinsa kenan. Ma'ana dai mujmal shine dukkan ma kana muhtajan ila bayani, al-mubayyin kuma shine me ikhrajul mujmal min halati al-iskali ila halati at-tajalli wa ittidah al-hali. An gane ko? Wan nass urfan kullu lafzin waridi. Idan an ce an-nass a urfin malaman usul fiqh shine kullu lafzin waridin lam yahtamil illa limanin wahid. Dukkan kalmar da bata ɗaukan wata ma'ana sai guda ɗaya, wannan ya zama mai nas. Abinda baya ɗaukan wata ma'ana sai guda ɗaya, duk yadda kai ka cusa masa wata ma'ana ta biyu ba zai yiwu ba. Kamar yadda malamai suke da misalun taqalidiyun yadhkurunahu fi jami'il kutubi taqriban, shine tilka asharatun kamila, da Allah ke cewa faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i baya da abun yanka, to yayi azumi guda uku a kwanakin haji, bakwai in ya dawo gida, uku bakwai, ai kowa ya san goma ce. Tare da haka sai Allah ya ƙara cewa tilka asharatun kamila. Idan wani ya zo ce ana nufin azumi tara, wannan nasin zai goyi bayan, zai ɗauki wannan ma'anar. Idan wani ya zo ce ana nufin azumi 11, wannan nasin zai goyi bayan wannan, tunda Allah ce tilka asharatun kamila bayan ya ce thalathati ayyamin wa sab'atin, kaga ai ƙarin bayani ya ga. To wannan shine nafs allazi la yahtamilu illa ma'anan wahid. Ka qad ra'aytu Ja'faran, kamar idan ka ce ra'aytu Ja'far, ba zai yiwu ya zanto cewa wani ya zo ce kana nufin ra'aytu Khalidan ba, domin Ja'far yakhtalifu an Khalid wa Khalid yakhtalifu an Ja'far. To wannan shine nas. Wakila a wani kaulin malamai suka ce abin da ake kira nassi ma ta'wiluhu tanziluhu, abin da baka iya fassara faruwarsa shine fassara shi. Yau mai yati tawiluhu, amma dai faɗin wacce ma'ana ta farko ita ce tafi. Fali ulama, dan haka sai a yi ƙoƙarin a gane wannan cikon baiti ne kawai. Fali ulama, a yi ƙoƙarin a sani. Wa zahiru allazi yufidu ma sume, idan kuma kana nufin me zahiri, to shine allazi yufidu ma sume ma'anan siwal ma'ana allazi lahu wudi. Lafazi ne yake da wata ma'ana wadda ita aka sani, an fahimta ko? Amma sai a saukar da shi don wata ma'anar da ba ita ce ta gama gari da mutane suka sani ba. Idan ka kalli ayar za ka kamar kaza take nufi, amma kuma akwai wani lafazin da wata ma'anar da ita ce makasudin kawo ayar, ba wannan ma'anar ta gama gari da mutane suka saba ji ba. Na buga mana misali a wancan lokacin da faɗin Allah ta'ala fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Abinda wannan aya take nunawa shine me? Halaccin yin aure biyu biyu ko uku uku ko hurhudu, haka ayar take nunawa. Amma a hakikanin gaskiya wannan ma'anar laysa huwa zahir al-maqsud bil ayati asalata. Ayar asalin ma'anarta wanda shi aka nufata da ita shine nuna wa mutumin da yake riƙe da wata mace a matsayin wakili, shine wakilinta, in zai aure ta ba tare da yayi mata adalci ba to bai halatta ba. In ne yana son ya aure ta saboda kyanta, saboda dukiyarta, ba tare da ya yi mata adalci wajen sadakinta ba, to bai halatta ba, ya ƙyale ta je wani gidan ya auro, in ma biyu zai aura, in ma uku, amma dai ita wannan ya ƙyale ta. Dan shine hadisin Bukhari ke nuna wa riwayar Aisha, saboda shi ake magana ayar. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ma'ana ta biyu da na kawo Yawanci ba ita ce ake kallo ba a lafazin ayar, amma hakikanin gaskiya ita ce kuma aka kawo ayar dan ita. Waccan ma'anar ta biyu wato riba ce, ribar kafa ce kawai. Ka fahimci cewa ayar tana nufin auren mata biyu, auren uku uku, ribar kafa ce kawai, amma ba ita ce al-maqsud bil aya ma laysa huwa al-ma'na al-maqsud bil ayati asalatan, wa innama huwa ma'ana al-maqsud bil ayati tabaiyatan, wato kamar ya zo ne kawai a karo na biyu. Ina fatan kun fahimta. To kaga zahirin ma'ana da ake nufi shine waccan, shine wa zahiru alladhi yufidu ma sumi ma'anan siwal ma'ana alladhi lahu wudi. Wato idan an ce az-zahir a wurin malaman usul fiqh shine dukkan lafazin da yake fa'idantar da wata ma'ana da aka ji ba wadda aka sanya lafazin dan ya nuna ta ba. Lafazin ya nuna wata ma'ana wadda ba ita dama aka sanya lafazin saboda ita ba, ko jumla ta nuna wata ma'ana wadda ba ita aka kawo jumlar saboda ita ba. Kaga fanki ma taba lakum min sa'a salasa ruwa dilalatuhu ala mashru'iyyati zawaji bil ithnatayn ithnatayn aw thalatha thalatha aw arba'a arba'a laysa huwa al maqsud alladhi siqat al ayatu min ajlihi, wa innama al maqsud alladhi siqat al ayatu min ajlihi huwa ad-dalala ala annahu la yajuzu liwali al mar'ati idha arada an yuzawwijaha min ghayri an yunsifaha fi mahriha, la yajuzu lahu dhalik, wa innama yata'addaha ويتركها ليتزوج من بيت آخر سواء أراد اثنتين أو ثلاثة أو أربعة. Ina jin wannan ya fito fili. To sai ce kal asad ismu wahid sibai, kamar lafazin asad ɗaya ne daga cikin sunaye na dabbobin da suke farautar mutane. Asiba dabbar da take kai farmaki ta yi farauta. Idan ka ce asad ba zaki ba kenan. Wa qad yura lirrajuli shuja'i, amma wani lokacin akan ce asad ana nufin jarumin mutum. Ina fata an fahimta. Ka ce wane asad, ba kana nufin zaki mai kafa huɗu mai cinye mutane ba, abin da kake nufi jarumi, sadauki, barde. Kaga wannan ma'anar ta biyu ta zanto zahir kenan. والظاهر المذكور حيث أشكال مفهومه فبالدليل أولى. Zahirin da muka ambata maka a baya, to duk lokacin da ya kawo maka rikici tsakanin ma'ana ta asali da aka san lafazi da ita da wadda ko mai zance yake nufin isar da ita yanzu, to sai ka samu wani dalili da zai fassara maka cewa wannan dalili da mana kake nufi. Yanzu da muka fassara waccan fanki ma taba lakum nisa da ma'ana da muka fassara da mai muka dogara, mai dalilin mu? Hadisin Aisha da ke cikin Sahih Bukhari. Ma'ana in baka da dalili dole ka bar ma'ana ta mai ta farko ke. Wasara ba da zalika ta'wili muqayyidan fil ismi bid dalili. A wannan lokacin idan ka riga kai wannan ta'wili saboda wannan dalili, to ya zanto lafazin an kayyade shi da wannan ma'anar da ka fassara kenan. An gane ko? Kafin ka yi tawilin yana da ma'anarsa, da kai tawili saboda dalili to shikenan sai a kayyade shi da wannan ma'anar da ka kawo ta kuma ka kawo dalili a kanta. Wannan shi ne kamar yadda na faɗa, ya riga ya wuce a baya, kawai ishara ne zuwa ga dan mutum ya ji daɗin haddacewa. Sai mu yi ƙoƙari da Allah mu yi muraja'ansa sosai da sosai wajen hardar. Idan mun zo sati mai zuwa sai mu ji hardar. Akwai waɗansu kasir kasir da nake da su waɗanda suke asalinsu tun muna Madina, waɗansu na saye su ne, waɗansu na same su kyauta, waɗansu abin nan to waɗansu na ji su har na gaji da jinsu. Na dai malamai ne daban-daban, ko na su bin Baz, ko na Dr. Safar Al-Hawali, ko Salman bin Fahad Al-Auda, ko Albani, ko haka dai malamai dai mashahurai, ko su Sayyid Qutb, ko su mai na lacca ne, na ilimi ne, na wa'azi ne, na huɗuba ne, na komai da komai da sauransu. To zan yi gwanjan su, ba gwanjo na sayarwa ba, gwanjo na in bayar amma ga wanda suke yin harda. Insha Allah ta'ala daga sati mai zuwa zan zo da kwalin nan. Idan ya cancanci kwalin ya kare gaba ɗaya shi kenan, idan bai cancanci in bayar da ko ɗaya ba ko in koma da kana Allah wallahi ko wannan shine abin da zai faru da Allah ya kai mu. Daga farko zuwa inda muka tsaya, daga farko zuwa inda muka tsaya ɗaya kenan. Na biyu, ina ƙara tabbatar mana da cewa a kun ga yanzu a ta fuskar sharhi muna kusa da ƙarshen littafin ko, amma ta fuskar hadda kusan arabi muke. Ba na son wannan littafi kawai ya kasance mun yi haka mun wuce. Yanzu yadda muke karanta mataninsa na shi asalin mai littafin kenan, matanin shi mai littafin, amma akwai fashin bakinsa da malamai suka yi wanda kuma Za mu nemi sharhinsa mu karanta, dan a cikin sharhinsa za a kawo misalai. Da har na fara shirya muzakkira, duk misalan da na ga sun dace ƙarƙashin kowace ka'ida in kawo misalan da irin muzakkira, ina nufin daga baya in buga ta. To sai daga cewa aikin da wannan abin nan Salihul Fawzan, wannan Abdullah bin Salihul Fawzan yayi, gaskiya ya yi masa aiki mai kyau wannan sharhin. Duk wanda ya ga wannan ya saye shi, yana da kyau. Sharhin Warqat fi Usul Fiqh, sharhin wannan din ne. Saboda haka da mun gama shi za mu karanta wannan din kenan, domin duk misalan da kake son ka kawo ya kawo su a nan gurin. Gaskiya yana da matuƙar kyau wannan, yana da matuƙar kyau. Akwai na Ibn Usaymin, akwai wannan, amma dai wannan jerin da ya masa ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Abdullah bin Salih Al-Fawzan, sharhu usul al-fiqh na Abdullah bin Salih, ko da ke biran naku baya yi wannan shine mai abun nan din. Abdullah bin Salih Al-Fawzan sunansa kenan, Abdullah bin Salih Al-Fawzan, wanda ya yi shi yana da kyau gaskiya, duk wanda ya gan shi ya sayi shi. Ko mai littafi ya ji ya kawo shi ma kaga zai. Ina nufin da mun karasa wannan sai mu dawo da wannan sharhin muna karanta shi. Shi amfanin sharhin misalai da zai ba mu ta tabiqiya a aikace. To a wannan lokacin kuma duk abin da ya kamata za a zo inda mun yi ittifaki da shi, za a zo inda mun saba masa. Harkar karatu haka take, haka harkar ilimi take. Akwai misalan da kila mu yi ittifaki da shi, akwai misalan da in mun ga misalan da waɗansu malamai suka bayar waɗanda suka fi nashi mu saba masa akai, la zaraba fi zalika cikin duniyar ilimi. Amma da ya kasance muna da wani littafin da yake ko dan yanzu duk abin da nake faɗa tunda ba littafi a hannu, duk misalan da za a bayar mutum zai ji ne kawai, ba lalle ba ne kwakwalwar mutum ta iya riƙewa. Sannan kuma ni ma tun da ka nake kawo su, waɗansu zai kasance na masa cikakken istihdari, ƙwaƙwalwa bata haince ni wajen kawo su, wasu kuma ƙwaƙwalwa za ta iya ha'intar mutum sama da idan mutum a littafi yake karantawa. Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba kenan ko. Jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika. Tambaya ce? Wanne? Ba a fassara shi ba? To insha Allah idan mun zo sati mai zuwa sai mu fassara. Dan yanzu mun ka shiga za mu wuce kan lokacin, ko da kyau Malam Abdulwahab baya gari ko? Malam Abdulwahab baya gari. Na'am. Insha Allah ina ga idan mun zo sati mai zuwa sai mu fassara shi, kar mu wuce lokacin da ya kamata mu tashi. Ina na'am. Me? Sutura ta farko wace? Babu me? Fa mujmalun, zance ya kare. Wa dabitul bayani sabon zance ne, sai ka hada shi da baitin da biyu baya. Wa dabitul bayani, amma in kana son ka san me ake nufi da bayani, ma'ana al-mubayyin kuwa, to shine kaza kaza kaza, sai ka hada da baiti na biyu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tun ranar juma'a kwanta ce kenan ta ka tambaya game da me? Shi al-ihsan gaba ɗayansa kashi biyu ne, ko dai al-ihsanu ila Allah ko al-ihsanu ila al-khalqi. Al-ihsanu ila Allah shine at-tauhid. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun ay muwahhidun. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allah aqibatu al-umur. Kaga al-ihsanu ila Allah ta'ala, idan an ce ihsani zuwa ga Allah ana nufin kadaita shi da ibada. Shine ko manzo Allah ya kara bayani, anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, yani anta abudallaha wahdahu, lan la yumkin an ta'budahu ka annaka tarahu illa idza yataqatta annahu wahdan wahidun, an idza yataqatta annahu wahid. Amma al-ihsanu ila al-khalq Ihsani zuwa ga mutane wannan yakunu bil fi'li wa yakunu bil qawl. Bil fi'li wajen ka amfanar da mutum, aw tadfa'u anhu ad-durr, ka kawar da wata cuta a gare shi. Bil qawli zan daddadan zance kamar qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yata, wannan dai da cikin ihsani, afradul ihsani. Ka gane? Na'am. Ha? Kama da kwanta ce na ganta a rubuce nan ban karanta ta ba don tambayoyin sun yawa. Man kana yazunnu Allah yansur Allah fi dunya wal akhirati, me abin tambaya ciki? Allah yana kalubalantar kafirai ne waɗanda suke ganin alkawalin da Allah yawa manzo sallallahu alaihi wasallam na taimakonsa ba zai gaskata masa ba. Sai Allah yake cewa ƙarya suke yi. Man kana yazunnu allan yansurahu Allah, wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki manzansa sallallahu alaihi wasallam ba fi dunya wal akhirah, a duniya ko a lahira, wanda yake wannan zaton to sai dai ya mutu da bakin ciki. Wal yamdud bi sawbin ila sama, abin da ya kamata ya zura wata igiya zuwa ga sama. Thumma liyaqta, bayan ta makale ya rataye kansa kuma sai ya yanke ta ya fado. Falyanzur, ya zura ido ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yagiz, dabararsa da makircinsa za ta kawar da abin da yake da shi na damuwa a zuciyarsa na ƙin Allah taimaki manzon Allah. Ma'ana dai kamar Allah na nufin duk wanda yake ganin Allah ba zai taimaki manzon sa ba sai dai ya mutu da bakin ciki, Allah sai ya taimake shi din. Abin da aya take nufi kenan mujmalan. Ka gane? Eh, a ɗaya daga cikin zantukan malaman tafsiri lokacin da muka yi suratul hajj kila baka nan, amma dai mun yi bayani akai. Na'am.
اختلاف بين الطلاب والطالبات.
Ban ji ba.
المراجعة هناك شيء يحدث في الكليات بين الطلاب والطالبات باسم المراجعة، وهناك اختلاف بين الرجال والنساء. هذا مسموح أو ممنوع؟
Alkafa yakunu masmuhan? La yakunu masmuhan bi hali min al-ahwal. Babu yanda za a ce cakuduwar maza da mata wajen ɗaukan darasi abu ne da ya halatta. Bai halatta ba, dole a yi ƙoƙarin rabawa. To amma kai ɗalibi da baka da ikon ka raba da ƙarfi da yaji, zaka daina karatu saboda wannan? Sai dai ka tafiyar da kanka akan ka'idar fattaqullaha mastata'tum. Ka nemi maza su zanto su ne abokanan karatunka nawa cikin group study ne, saboda ka je ka shiga cikin yan mata. Zaka fi tsayar da addinin ka in kana tare da maza yan uwanka sama da in kana tare da yan mata. Amma babu yadda za a yi zanto an cakuɗu maza da mata kuma a ce shari'a ta halatta. Maganar shari'a ta halatta ba ta halatta ba, haramun ne cakuɗuwar maza da mata, domin yakan bayi zuwa ga fitina. Na musamman a yanzu a jami'o'inmu da sauran manyan makarantu na gwamnati waɗanda ake cakuɗa maza da mata, kaga 'yan matan kamar suna tafiya ne zaɓen sarauniyar kyau kafin su tafi, kamar wajen nuna ado ne da sauransu. Saboda haka akwai fitina mai tarin yawan gaske, sai dai wanda Allah ya kiyaye kawai, amma fitina ce ba karama ba. To a nan gurin wato mas'uliyar tana wuyan waɗanda suke da ikon za su yi gyara suka ƙi. Masu jami'o'i abin da suke cewa jami'o'i mallakar gwamnatin tarayya ce, gwamnatin tarayya kuma aƙida ce ta secularism a cikinta, ba ruwanta da addini. Da haka a ce dole sai mace ta yi lullubi, wannan kamar kawo wani abu ne na addini. To wannan ba uzuri ba ne ba, ko shakka babu wannan ba uzuri ba ne ba. Dalili a nan gurin, dokar da ta kafa jami'o'i ta yadda cewa duk gurbin da aka kafa jami'a dole ne bihebin ɗin da ɗalibai za su rinka yi a garin da dokokin da jami'a za ta kafa a garin da ya shafi ɗalibai ko malamai ya dace da al'adu da addinin mutanen yankin da jami'ar take. Idan jami'a tana Kano, dole dokokinta da ka'idojinta su dace da al'ada da addinin mutanen Kano. Idan jami'a tana Ibadan haka, in tana Lagos haka, in tana Nsukka haka, in tana Port Harcourt haka. Wannan ka'ida ne. To kaga a nan gurin kenan ashe bisa ga wannan da yake sananne a wajen malaman jami'a, Vice Chancellor na Bayero University na Kano, ko na Ahmadu Bello University na Zaria, ko na Dan Fodiyo da ke Sokoto, ko na Unimed da ke Maiduguri, ko Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, duk waɗannan jami'o'in Masu su ko kuma waɗanda suke ulul amri a cikin su, majibinta lamari, za su iya kafa dokokin da suka dace da mutunci. Kar wadda ta zo mana tsirara, duk wadda ta zo tsirara za a kore ta daga makaranta, ko ce ta sanya tufafin da zai rufe cikinta, ta yi kaza, ta yi kaza, dan shine al'adar mutanen wannan yankin. Idan ya so jami'ar Lagos ko ta Ibadan ko ta Port Harcourt, su kuma su ce za su tafi a tsirara haihuwar uwarsu, dan tan kafin bature ya zo dama tsirara suke tafiya, babu da ganye suke sa a jikin suna yawo. Da bature ya zo nan ƙasar ya same mu da tufafi. Duk mace Bahaushiya ko Fulatina ko duk wanda take yankin arewa dai musulma, bature da ya zo nan gurin ya same ta da ɗan katabarji. Waɗansu daga cikin ku sun ɗan katabarji ba. To da shi bature ya same mu, bai same da wani abu ba, ya same ta da ɗan tofinta, ya same ta da zananta, ya same ta da gelanta. Tun kafin bature ya fara saka, tun kafin ya kafa masana'antu, dama ya samu mutanen mu da tufafi. Sarakunan mu haka ya same su da rawanin su da kayan su da komai nasu. Ba abin da bature ya zo ya mana da tufafi. Su kuma waɗancan a tsirara haihuwar wasu aka same su, mazan su da matan su, jakai kawai, tumaki. Sai bature ya musu gata, ita matar ya bata siket a madadin ganye da ya rufe daidai farjinta, ta sanya siket zuwa gwiwa. Kaga bature gata ya mata. Mu kuma yanzu ke Bahaushe, idan kika cire dan kwalinki, kika cire zaninki, kika cire dan tofinki, kika sa siket, ma'ana bature ƙwace ya miki, ya sami ki da tufafi wajen kala biyar a jikinki, ga dan tofi, sannan ga zane din, sannan ga riga, sannan ga gele, sannan ga dan kwali, ko da baki hijabi haka ya same ki. Ma'ana sai ya ƙwace miki kowanne daga cike, barki daga ke sai dan tofin, dan tofin ma irin nashi na rashin mutunci. To kaga a nan gurin waɗanda suke mas'ulai a waɗannan jami'o'in su ne abin tambaya a gaban Allah. Ba wani uzuri za su bayar, sun san akwai wannan dokokin. Ya rage in ba su san addini ba su nemi malamin addini su tattauna da shi, da Allah menene Allah ya ce game da dokokin zama tsakanin mace da namiji, zamantakewarsa ya kamata ya zama baligai, ya kamata a ba mu shawara wani dokoki za mu sa da suka dace da addini, wanda kuma mu kuma nan gurin ba su ci karo da dokar mu ta kafa jami'o'i ba, ko da hakan suka yi. To amma ba za su yi ba, su kansu suna tunani irin tunanin Turawa. To wannan fa kenan, ba su da uzuri. To ina ga kamar a nan gurin a ce a nan School of Legal Studies ko wani Kumbotso College of Education, wani uzuri suke da shi, ko wani School of Management da ke nan Kano, ko wani CAS ko waye, dukkan su mallakar gwamnatin jiha. Yanzu idan aka kafa doka a nan gurin aka ce ba yar da za ta shiga cikin legal ɗin nan sai ta sanya hijabi, shikenan sai wani dan banza daga Ibadan ko Lagos ya ce bai yadda ba. Ko kuma kafin a kafa wannan dokar ana bukatan sai an kai House of Representatives na tarayya sun yi tattauna a kai, ana buƙatar haka? Ba buƙatar haka. To amma sai mutanen mu suka ki. Kaga ba su da uzuri a wajen Ubangiji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata gwamnatin jihar da ta ƙyale ana cakuɗa ana karatu tsakanin maza da mata, gwamnan jihar da yan majalisarsa da dukkan wani mai faɗa ji baya da uzuri a gaban Allah, baya da shi. Dan gwamnatin tarayya bata ce ba za ku yi ba, ko da kuka ki kuka ji tsoro. Waɗansu suna kunyar ma su ce su musulmai ne, su yi addinin ma suna jin kunya. Kaga wannan shine rashin mutunci. Na'am. Wa alaikum salam. Akwai eh. Mm. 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 Mm.
Dan abin da suka yi za su sa shi duk yarinya da ta ganta da hijabi, cikakken hijabi, to za ga ba Bahaushiya ba ce. Wannan a ɗaya duk wanda yake so za mu je mu nuna masa.
Mm.
To in dai ga cikakken hijabi,
Inda kaga mace da cikakken hijabi to ba Bahaushe ba ce.
wannan tabbas ba ma wani
Mm. Mm.
sai daga Yarbawa, duk wanda yake jami'a nan zaka tambaye ka, daga Yarbawa sai yan Osere, sai yan Nijar. Mu kuma wajen wallahi duk yan Nijar mafi majority da niqabi suke zuwa. Dan akwai wanda ma a registration aka ce ta cire niqabin ta ce ba za ta yi registration ba saboda an riga mun yi registration. Sai muka zo aka bata abu aka ce na ce to sai da musulmi a kusa da ita. Da ta ɗaga niqabin ta lokacin da ya mata da gaskiya. To mafiya yawa za su cewa su kuma ɗin su ɗin ƴan Hausawan su za su gaya mu wannan su ce a wannan ai sun ci kaza suna da. To kuma malami na biyu kenan, manya-manyan malamanmu na nan Kano
Mm. Eh.
Manya-manyan malaman Kano, ba zan ɓoye ma ba, su suka fi tijara da rashin mutunci da duk wani tsiya, ƴaƴan manya-manyan malaman Kano.
Su suke
Ina da sunayen.
Yanzu a nan gurin, dokta, ni na yadda da kai, ka gane, na yadda da kai tun da kai shahida shahidun min ahliya ne, kana cikin jami'a ka san me ke faruwa. Waɗannan ababe haka ne, amma abin da muke magana a kai a yanzu, wato ɗan adam a yadda yake shi kaɗai, dole sai an kafa masa doka. Ba ɗalibi ne zai kafa ɗalibi dan uwansa doka ba.
Yau malam,
A nan gurin kaga idan jami'a ta kafa doka, akwai wanda ta isa ta ƙetare? Ko dai ta jami'ar ko a kore ta.
malam, wato mishkilar da muke da ita, shugabannin da ke ganin jami'a kusan ko kura ta fi kura tsoro, su manyan da kake gani.
Eh. Haka ne.
Misali a nan biyu ke malam, ba wani waje ba, lokacin muna shugaban ɗalibai muka zo muka same su, duk manyan nan musulunci suka karanta lokacin, tun daga shugaban jami'a har wani mai abin da muka ce sai aka mayar da lokacin aka buɗe sabuwar jami'a, musamman a faculties na masu karanta musulunci da masu karanta larabci da masu karanta education, su ne suke da tsofaffin mata, matan aure wanda suka wuce karatu. Muka ce ku raba motoci nan, tunda akwai manya-manyan motoci guda biyu a bar ma maza tunda sun fi yawa, ƙanƙana guda biyu a bar ma mata. Suka ce ai wannan za a taso da fitina, sai a ce mun shigo da addini, dukkan su addini suka karanta. A nan malam ina zuwa mu lokacin shugabannin jami'o'i, shugabannin ɗalibai, mu muka tirsasa aka je aka dafa women body, har yanzu yana cikin motocin.
Wato
Mu ne shugabannin ɗalibai. Su manyan da kake gani sun fi jin tsoron ɗalibai ma da Allah wani lokaci.
Haka ne.
In ɗalibai suka tsaya suka ce suna son abu, a Kaduna da muka tada wannan yaƙin shine fa aka samu hijabi a Kaduna. Ɗalibai ne, ba wai manyan mu ba ne. Saboda haka ni abin da nake ba da abin da shine su ɗalibai su matsa. In aka ce manyan mu ne, ba abin da zai faru. Gaskiya kowa sani, ka tambayi ɗalibai na za su gaya ma. In dai manyan ne da suke sama, wallahi wata shugaban da za su ƙyale su.
Wato abin da yake faruwa shine, wato dole ka faɗa a matsayin kana faɗa musu mas'uliyarsu a wajen Ubangiji, don ka ƙara kore musu dukan wani hanzari da za su gabatar a gaban Ubangiji. Kuma ka faɗa ta hanyar da mutane za su shaida cewa an faɗa musu, su ne suka ƙi yarda. Ni na tabbatar cewa wato in kana so ma ka ga rashin mutunci yawanci a waɗansu jami'o'i daga cikin jami'o'inmu, wato ka nemi malamin da ke karantar da addini. Wani lokacin ka samu ɗan boko ka fi ganin ruhin addini a tattare da shi saboda wani ɗan Arabiya tsantsa. To tasirin wannan kuma yawanci shine, yawanci akwai tasiri na sufanci, sannan kuma akwai tasiri na manhajar da aka yi karatun addini ɗin da ita. Orientalist ne suka tsara ta, ba ta karantar da ruhin addini. Duk wanda ka ga yayi karatu a kowace jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya, ya fara tun daga digiri har ya PhD, in dai kawai abin da ya karanta a jami'a ne ya dogara da shi, ko me ya rubuta, billahi la ilaha illa huwa, ba zai fahimci addini ba. Amma in yana yin karatu a waje, yana da malamai da yake karatu da su, yana da littattafai da yake bi shi da kansa, karatun sa kai, ni da kaina in yi bincike, in yi research, in je waɗansu majalisai da ake yin karatu, wancan ina yi dan takardar shaida, to wannan zai fahimci addini. Amma duk wanda wai zai tsaya a shi irin ya gama HIS ɗinsa, ya je nan gurin ya ɗauki yan lacca da irin muzakkira da wani malami mara sanin manufa ya rubuta masa, billahi lazi ba zai gane addini ba, har ya mutu kuma zai mutu yana jahili ne. To amma sai ga an nuna su ne marji'i, su ne reference a ɓangaren addini, ana cewa wane Dr. wane a jami'a kaza, kuma duk shirme ne, ba abin da ya iya. Akwai waɗanda sun san abin da suke, amma su ne yan kaɗan, sawa'un a Bayero ne, a ABU ne, a jami'ar Dan Fodiyo ne ta Sokoto, ko a University na Maiduguri. Akwai waɗanda sun san abin da suke, amma su suka fi zama yan kaɗan a ciki. Lalatattun wanda ba su san komai ba, kawai su riƙe takardar shaida suna cikin jami'a, su ne wanda ba su san komai ba, jahilai, in kana magana da su, su ne kuma suke wakiltan addini, su ne malamai a ɓangaren karantar da addini ko harshen larabci, ko ba su iya komai ba. To kaga wannan shine cutar da muke da ita. Bature ya yi mana illa wajen wannan syllabus da ake karantarwa ɗin nan tun lokaci mai tsawo aka sa shi, kuma ba bitan shi ake a ga dacewarsa, a ga cewa waɗanda aka yaye daga shekara ta kaza zuwa ta kaza, menene motsin da suka yi a cikin jama'a game da addini. Tun da Duk wanda ya fito ko daga Bayero ko daga College of Education ta Kumbotso ko daga abin nan, wanda ya karanta Hausa, Arabic, Islamic Studies, ko wanda ya karanta Arabic, ko wanda ya karanta shari'a, ko wanda ya karanta menene, su ne da suke karantar da addini a HIS, a dukkan makarantu na maza da na mata su suke karantar da addini. Kuma tare da haka suna nan addini ƙara lalacewa ke, tarbiyya ƙara gurɓacewa take. To su wani syllabus ya yaye su kenan? Wannan fa in sun yi karatun sun fahimci syllabus sun. Balantana yanzu a sakamakon lalacewar ilimi din, duk malamin da yake karantarwa fa kawai yana ba ɗalibi kyautar maki ne don kasu faɗi, amma ba wai don su rubuta jarabawa sun iya ci ba. Yawanci haka ne. Kai wa ɗalibi larabci baya ji, kuma ɗan karanta addini ne. In kai masa turanci ko ba zai ji ba, in kai masa larabci ko ba zai ji ba, sai dai kai masa Hausa da uwarsa ta haife shi da ita. Banda wannan ba abin da ya iya a duniya. Ma'ana duk wani yare na ilimi bai iya shi ba. To kuma shi zai fito, shi ne za a ba principal a can, shi zai je malamin makaranta a can, shi zai je wani malamin Arabiya a can gurin, shi zai ga kaza a can gurin. Shikenan, haka ne rayuwar tamu take. Kaɗan ne waɗanda suke tsayawa kaga cewa eh, sun yarda cewa za su je jami'a ko meye, wannan karatu ne na takardar shaida. Kila kana buƙatar ka zo kai aiki a cikin gwamnati, kila kana buƙatar kai kaza, kila kana buƙatar ƙara ba albashi. Wannan duk masalihi ne naka na rayuwa, ba wanda ya ce maka haramun ne. Amma ka tsaya ka fahimci addini, ka nemi wani malami ka je ka karanta a wajensa, a zaure, a makaranta, a majalisi, a ina ne, wanda ya san addinin. Kaga ka hada tsakanin fa'idoji guda biyu. Amma wallahi duk wanda ya tsaya, a ni dan jami'a ne, ina digiri yanzu, a ina masters yanzu, wallahi duk shirme ne. Da yawa ko wanda mun fara course work da su a nan gurin a Bayero, za ga ana larabci mutum baya ji, a yi turanci mutum bai ji ba, kuma a yi larabci mutum bai ji ba, kuma masters suke, kuma ya daɗe ya yi shekara 10 shi ma yana karantarwa wani wuri. Wani ma ni ban san lecturer ba ne ba a wata higher institution, muna tare da shi, ban san lecturer ba ne ba. Wani malami ya shigo ya ce ai falasifa kamar annabawa suke, irin su Aflaton, irin su Aristoteles, irin su wane ne, Pythagoras, su waye. Ya ce ai kamar waɗansu ƴan annabawa annabawa ne. Ya ce shi dai ba zai gangance ya ce musu annabawa, amma yana ganin ayar wa in min ummatin illa khala fiha nazir ta ɗan shafe su, saboda sun kawo gyara a cikin al'ummomin su, a cikin society din su. Wani malami kuma yana shigowa ya ce duk kafirai ne. Ya ce to ka gani na rikice yanzu, ban sani ba annabawa ne ko kafirai ne, ban sani ba. Ya ce to yanzu kai kanka kuma baka san kanka ba, kai kanka musulmi ne ko kafiri ne baka sani ba. Kana maganin su Aflatun, su Aristoteles, su wani Pythagoras, wai baka sani ba annabawa ne ko kafirai ne, baka sani ba, an rikita ka. Wannan fa lecturer ne guda, ya yi shekara 10 yana lecturing, ya je zai yi masters, muke tare da shi a Bayero yake wannan maganar. To wannan malami ne, ya ɗalibansa, me zai yaye maka wannan? To don haka nan gurin abin da nake son mu fahimta, tunda mun fahimci akwai wannan cutar, mu yanzu a nan gurin mu daina kallon wanda mas'uliyya take kan shi yayi ko bai yi ba. Mu yanzu a nan meye mas'uliyar da ke kanmu? Daga cikin muna akwai waɗanda su karatu suke zuwa jami'a din a halin yanzu, ko suna karatu a ƙasa da mataki na jami'a amma suna sa ran nan gaba su je jami'a, ko waɗanda ma'aikata ne, ko waɗanda kaza ne. Wace gudunmawa mutum zai bayar? Daga cikin mako da kun da suke malamai ne a yanzu a waɗansu makarantu, wace gudunmawa mutum zai bayar don gyaran wannan watsayin? Dan kowane mutum za a tambaye shi cikin daidai inda zai iya, fi hududu mas'uliyatihi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ta shafi kowa. Wannan shine wajibin da ke kanmu, kowane mutum ya tsaya yayi kwazansa ta ɓangaren da zai iya. Idan kana cikin ɗalibai, ya zaka kaji hankalin ɗalibai yan uwanka, sawa'un maza ne ko mata. Idan kana cikin malamai, ya zaka kaza hankalin malamai yan uwanka, kuma ɗalibanka, kuma ka tarbiyantar da su, kuma ka ɗora musu akan abin da yake, ka ɗora su akan abin da yake shine na gaske na addini. Sawa'un kana karantar da abin da yake addini na tsantsa, ko kana karantar da wani ilimin da baya da alaka da addini, da rayuwa yake da alaka. Dole mutum ya shigar da addini cikin kowane irin abu. To amma babu ci bayan ƙwaƙwalwa, wato irin abubuwan da mutanen mu suke ciki gaskiya. Wallahi duk halin da musulunci ke ciki a duniya, ko a gida ko a waje, duk abin da kafirai suke mana sun samu dama ne ta hanyar mu, ta hanyar mu suka samu dama. Duk tsiya da rashin mutuncin da Obasanjo yake yanzu a nan ƙasar, 70% na ƙarfin da Obasanjo yake da shi ta hanyar musulmi ne. Su suka ba shi kuɗi, su suke bakin din shi, su suke goyon bayan shi, su suke tallata shi, su suke wanke shi da soso da sabulu, su ce mutumin kirki ne, ko waliyi ne, ko dattijo ne, ko mutumin kirki ne. Haka za su yi ta faɗa da kowane yare suka ga dama. To kaga a nan gurin illa ta mu ce duk rashin mutuncin da Amerika take da Iraki, a Iraki ta samu goyon bayan musulmi ne. Da bata samu goyon bayan musulmi daga cikin shugabannin musulmi da bata sata yi wannan ba. In ya zanto garin Fallujah, Fallujah, Fallujah fa unguwa ce fa, dan wani kauye ne a bayan garin Bagdad, ba cikin garin Bagdad yake ba.
Fallujah yau an yi sati 3 har Amerika dai dole ta haƙura. Gari ɗaiɗai Fallujah, inda a ce duka Iraki ce ta cirje, dan Allah Amerika za ta iya shiga? To ballantana a ce duka ƙasashen musulmai ne suka turje, Amerika me? Ka duba fa garin Fallujah, dole Amerika ta yarda cewa an fi ƙarfinta, ta kasa shiga Fallujah. Wannan abin da ke nuna wa turjewar musulmai da tsayawarsu da kulla alaka tsakaninsu da mahaliccinsu, kyautata imaninsu da aqidarsu, da fuskantar manufa da al'akhdhu bi asbabil quwwa, riko da dukkan wani sababi na ƙarfi, shine abin da ake buƙata a wajen mu. Cikakken commitment tattare da mu, cikakken mu zama gaske a cikin duk abin da za mu yi, shine abin da ake buƙata a wurin mu. Saboda haka mu matasa da muke tasowa, mu yi ƙoƙari na farko dai mu fahimci addini ta yadda ya dace mu fahimce shi, mu yi amfani da karatu na zamani na takardar shaida don mu kai matsayin da su wani suka kai suka cutar da addini, mu ko mu kai mu gyara addini. Dole mu yi wannan. Kar mu taba ɗauka cewa abin ya kai matsayin kawai mu koma gefe guda, alaika bi nafsik, alaikum yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ba kawai wannan matsayin ba, za a iya kawo gyara, za a iya kawo gyara, ko shakka babu za a iya kawo gyara, amma ya danganci wasu irin turjewa aka yi. A jami'a ga kungiyoyi na iskanci, in kungiyoyi na tsafi, ƙungiyoyin neman yan mata, ƙungiyoyin neman maza, in duk waɗannan suna nan duk ana jin su kuma ana kallon su. Kai dan me ba za ka shiga wata ƙungiya ta addini ba kuma ka gyara ta fuskar addini? Dan me ba za ka turjece ba akan harkar addini? To wannan shine abin da yake wajibin mu. Dukkan ɗaya daga cikin mu da yake da ikon da zai kawo gyara, ko ya yake bai yi ba, to fa zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kar in kalli mas'uliyar wane yaƙi wane yaƙi, ina da dayari na adadin mutanen da suka yi rashin mutunci tun daga shekaru 20 zuwa yanzu da ma wanda suke yi yanzu, amma ban sa kaina a cikin wata kasawa daga kasawar da ya kamata ba, wato daga kasawa dangane da wani abin da ya kamata a ce na yi ba, ban yi wa kaina adalci ba. Ko shakka babu zaka ji takaici irin yadda manyan mu suke, babu dattijantaka, babu halin girma, ba sanin ya kamata sauransu. Amma wani irin yunkuri muka yi? Yunkurin mu shine abin da zai kawo. Allah ba zai saukar da mala'iku daga sama su zo su yi gyara ba a yanzu. Wanda suke cikin kasa din a halin yanzu, cikin mu duk wanda yake malamin makaranta, duk wanda yake mai abin da sauransu, kuma ya kasance addini da gaske, duk wata maslaha ta rayuwa kada mutum ya ɗauke ta a madadin addininsa. In kana da manufa ta addini, a san ka a tsaye kan kaifi ɗaya. Dukkan wata maslaha ta rayuwa kar ka fifita ta akan addininka. Idan to addininka shine gaba ta kowace irin hanya. Wannan shine wajibin mu da za mu zama abin tambaya akan sa gaban Allah ranar tashin kiyama. Amma da yawa daga cikin masu da'awar malanta ɗin nan sun cutar da mutane. Da yawa daga cikin masu da'awar malanta, ko a cikin jami'a ko a wajen jami'a, suna nan sauransu. Da kayan magana da mutum, wallahi tallahi ka san bai karanci addini ba. Da yawa daga cikin waɗanda za nuna ce malami ne, wanda zaka iya rantsuwa ka fara ba za ta hau kanka ba cewa bai ma san abin da yake ba. To amma mutum ya dan karanta dan wani ɓangare, kuma ya ci jaraba a can gurin, ya samu takardar shaida a can gurin, ya samu wani a can, ya yi digiri, ya yi masters, ya dan yi PhD din sa, yana tafiya irin ba dama ne shi, ko ba abin da ya sani, wallahi tallahi ba abin da ya sani. Allah rufa mana asiri. Amma dai ko shakka babu, kowa daga cikin mai ji masuliya, daga ɗalibi zuwa malami, daga mai karantarwa a islamiyya ta dare ko ta yamma, zuwa mai karantarwa a sakandare, zuwa mai karantarwa a wata higher institution, zuwa mai karantarwa a jami'a, ya rinka jin mas'uliyya a kansa. Wani gyara zai kawo a yanzu, wani gyara yake kawo a yanzu, wani yunkuri yake yi, ya yake za abokanansa, ko ta hanyar hira ya riƙa sayar musu da manufofinsa ta yadda zai ratsa su, ya kutsa su ta yadda ba su sani bai keta su ba tare da ya daga kura ba. Ba sai ka kira mutane jama'a ya kaza mata mu zo mu yi mitin ba, saboda muna ganin rashin mutuncin da ake a jami'a yayi kaza kaza kaza. Ba wanda zai zo wannan mitin din. Duk wani mai raunin addini gani yake ma kai yanzu zaka jefa su ne cikin ayyukan da za a riƙa cewa ko yan ta'adda ne. Amma da wayo, duk wanda ka kira gidanka hira ko ka je masa hira, kuna hirar duniya, sai ka riƙa jefa waɗannan zantukan kaɗan kaɗan. Akwai fitra da Allah ya halicce shi akai, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Anta tukhatibu al-fitra, anta tukhatibu al-aql. Dukkan mutumin da ya taɓa yake ya taɓa dan ya yi gwagwarmayar karatu, kana magana ne, kana magana da hankalinsa kai tsaye, kana magana da tunaninsa, sannan kuma kana magana da fitrarsa da uslubin da zai iya yarda. Ba kuma lokaci guda zaka jefa masa komai ba. Ya ishe ka a ce ka ci nasara idan mutum ya yarda da wata barna 100%, Sai ka zo ba wai ka cire shi daga barnar ka sa shi daidai ba, ka jefa masa shakka akan barnarsa, cin nasara ne. Shakka to ka buɗe masa ƙofar tunani ya karɓi wani bakon tunanin da ba nashi na jiya ba, ya karɓi wata bakwar aqida da ba tashi ta je ba. Duk wanda ka ci nasarar sa masa shakka, ka ci nasara akan ka. To dole sai ka zanto kana amfani da uslubi irin wannan. Kowanne daga cikin mu ya zai ya karawa da'awa taron ma'aikata, ya zai ya karawa musulunci taron magoya baya, musamman a daidai lokacin da taron masu taimako din suka fi kaɗan. Yanzu in za ka yi barna, kana da dubban mutanen da su taimaka maka ka barna. In za ka yi daidai, baka da mataimaka da yawa. To lokaci ne na turjiya, lokaci ne na zamewa, lokaci ne na tsayawa sosai akan gaskiya. As-sabatu ala mabda, duk yadda mutum zai rayuwar wannan, in ma dai baka yi ba, mutuwa za ta zo. Ka shirya mata ko baka shirya mata ba, ka tsufa ko kana nan, dole mutuwa za ta zo. Don haka dole mu yi abin da za mu yi. Amma ko shakka babu, musulmai na Iraki, musulmai na waɗansu yankuna na duniya suna buga mana misali don muna gani. Bayan Allah ne, musulmai ne kamar mu, kila ma suna cikin matsalolin da ba ma ciki. Su can fa an kewaye su tsawon sati 3, baka isa ka shiga, baka isa ka fito ba. Mu nan babu inda aka kewaye ka, ka shiga Nijar, ka shiga Chadi, ka je ina ne, ka je duk inda ka ga dama zaka iya shiga. Kina baka yi amfani da damar da Allah ya baka ba. Allah shi kiyaye mu. Amma dai lallai shawarar da nake baiwa yan uwana ɗalibai shine, wato duk yadda za mu yi gyara, wato wajibin mu ne a daidai iyakacin tsokokin da kake a gidanka, matanka a gidanku, kai ma baka yi aure ba, kannanka, ‘ya'yan kanin babanka, ‘ya'yan kanin mahaifiyarka, wanda daidai kuke tare da su, ya zaka ka gyara? Idan kana karantarwa islamiyya, ya zaka yi yaranka? Idan a firamare ne, idan a sakandare ne, ballantana kuma gaba da sakandare. Mas'uliya ce akan kowa. Alkullu mas'ulun an zalika yawmal qiyama. Allah shi taimaka mana. Haka sai mu takaita akan haka, sai Allah ya kai mu da magariba kenan wajen karatun kitabu tauhid ko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.